Sannan kuma za mu yi raddi ne. Eh, shi yasa kuka na tura karatun. Saura minti nawa? Saura minti nawa? A'a, saura minti 20. To bari mu fara yin raddin tukunna. Raddi za mu yi ma wani rudadden profeso. Wato Allah alhakimu ne wala. Wani abu ne yake faɗa akan mafarki. Sai naga Allah maɗaukakin sarki yayi mana ni'ima mu 'yan arewacin Najeriya, da ya kawo mana lokacin da jagora cikin jagororin ɗariƙa shi dai rushe ɗariƙa. Shika-shikan ɗariƙa da aka kafa ɗariƙa a kanta guda uku duka ya rushe su a wannan maganan nashi. Shi ne profeson su na Abuja. Eh, bari ka ji. Eh, bari in sa muku ku ji tukunna sai mu warware shi. Ga littafin sunan Jawahirul Ma'ani, ka sai tace Qur'anin su. Ga maganan da yake faɗa nan.
Koma gina rayuwa da hukunce-hukunce akan mafarki.
Yana magana ne akan mafarki.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi bar sallah, ko ya ce mashi koma sallar azhar raka'a biyu. Misali, ana gab da haka. Ba abin da bamu ci ba kuma bamu gani ba daga mutane da da'awa sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ne ya faɗa musu. Ko ba su ce maka ba mafarki bane, farke ne, to ko yaya ne ne? Khabaru sadiqi sallallahu alaihi wasallam la yatanaqadu abadan. La yatanaqadu abadan. Saboda idan ka ga abu in ya saba da abin da yake ingantaccen hadisi, dole a bijirar da shi akan abin da yake ingantaccen hadisi.
Yawa, to alhamdulillah. Maganan da yake faɗa cewa yake yi, ana ta magana akan wasu sukan yi mafarki su ce sun yi mafarkin annabi ya ƙazatan la manaman. Yace abin da yake tabbacacce shine duk wani wanda ya fito ya zo ya ce ya yi mafarki ya ga annabi ya ƙazatan lama naman, ya ce za a siffan da a ɗaura wannan akan abun akan hadisan annabi ingantattu. Wala kamun Allah ne mala, kamun Allah ne. Idan ya saba wa maganan annabi da hadisan annabi, ba za a ɗauka ba, ba za a yi amfani da shi ba. Wallahi duk shika-shikai na kafa ɗariƙan Tijjaniya ya rusa su. Yawa, kuma za mu tura masa da saƙo, yawa, daga cikin littafin, saboda duk addinin Tijjaniya ya kafa akan mafarki ne. To 'yan Tijjaniya da buɗaɗɗiyan zuciya, ku ji tsoron Allah. Ba yadda za a yi a nemo nassin da za a iya kare mafarkin Shehu Tijjani da falalan abin da ya karɓo a cikin Jawahirul Ma'ani, don babu hadisi akan haka. Amma mun tura muku ƙalubale, ku kawo hadisi ko maudu'i na abin da za mu karanta yanzu. Hadisin ƙarya kenan fa. Wal kazibul mukhtalaqul masnu'u ala nabiyyi fadhalikal mawdu'u. Hadisin ƙarya ku kawo shi wanda ya gwada cewa manzon Allah ya yi ishara Shehu Tijjani zai zo, zai yi mafarkinsa kuma zai faɗi abin da za mu faɗa yanzu, kamar yadda manzon Allah ya yi bayani akan Uwaisul Ƙarni a lokacin da Uwaisul Ƙarni bayi raye, bai zo ba. Uwaisul Ƙarni a lokacin bai zo ba, yana raye kai amma bai zo ba, ba su haɗu da shi ba. Amma manzo Allah ya bada labarin wa Uwaisul Qarni a lokacin yana raye, amma manzo Allah bai haɗu da shi ba. Sai ya ce wa wane? Wa Umar, in sun haɗu da shi ya masa addu'a. Haka ne yadda manzon Allah ya faɗi wannan magana. Dan Allah ko hadisin ƙarya 'yan ɗariƙa ku kawo wanda ya tabbatar da Shehu Tijjani jikan annabi ne, an yi ishara zai biyo baya. Amma kafin nan bari ku ji wannan ƙaryan. Abinda profeso ya faɗa a nan cewa yi ba a karɓan maganan mafarki idan wani ya ce ya yi. To alhamdulillahi, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, to taho cikin nan ka gani, duka addinin akan mafarki aka kafa ta. To kuma muna bin ka bashi profeso, ka kawo inda manzon Allah ya ce wannan mafarkin wanda Shehu Tijjani ya zamo addini a wajen ku ya kamata a karɓa. A cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, A Alfaslu Sani, bugun Darul Fikir kenan, shafi na 55, yace: Alfaslu Sani fi fadli wirdihi wa ma adda Allahu litalihi. Wai fasali ne dai magana akan falalan wuridin yan Tijaniya da abinda Allah ya tanada ma wanda ya bi wuridin, wa sifatil murid, da siffan muridi, wa halihi, da halin da ake so muridi ya zauna a kai, wa ma yaqtahu an ustazihi, da abinda aka yanke, da abinda za wato ne za a yanke masa dangane da shi da wa da malamin sa. Sai ce: fa aqulu wa billahi tawfiq wa bihi al-i'ana wa huwa al-hadi ila sawa'i tariq. Qala radiyallahu anhu, wai Aliyu Harazimi yace wai Shehu Tijjani wai radiyallahu anhu yace: akhbarani sayyidul wujud, yace wai manzon Allah wai ya bashi labari, ya qazatan, a farke, la manaman, ba cikin bacci ba. Wannan fa magana ana yin ta ne bayan shekara 1100 da rasuwan manzon Allah da wani abu ake wannan ƙarya. Sai ce ƙalali ga abin da ya ce mun: anta minal aminina. Wai manzon Allah ya ce masa, kai Shehu Tijjani kana cikin amintattu. Kaji ɗaya? Kaga wannan dariya yake saboda ya ji wata tatsuniya ne wanda hankali ba zai kama ba. Wa kullu man ra'aka minal aminina, wai duk wanda ya ga Shehu Tijjani shi ma yana cikin amintattu ranar tashin alkiyama. Professor, Prof, ka nemo hadisin da manzon Allah ya faɗi cewa idan aka ga wani bayan shekara 1100 da ɗori, cewa wanda ya ganshi yana cikin amintattu, da hadisi a Bukhari ko a Muslim ko a Abu Dawud ko a Nasa'i ko a Tirmizi ko Mustadrak, cikin wannan kutubun din na musulunci, ka kawo. Kaji ɗaya? Yace bai tsaya nan ba, in mata alal iman, idan mutum ya mutu akan imani, to ga wani abu. Sai ce wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin, wai duk wanda ya tashi yayi wa Shehu Tijjani hidima. Wannan magana yana cikin magana da ya haifar da dajja tsakanina da su, har ƙarar suka yi kan wannan magana cewa na ce Shehu Tijjani dan kwaram ne. Lokaci ana tsakiyar iyaka na budo iyaka na sayin, har ƙara da sun yi akan wannan magana cewa wai me, wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin, cewa Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah ya ga masa duk wanda ya masa hidima, wai kaga Shehu Tijjani ka masa dinkin sallah, ka ganshi sai ka tura da buhun shinkafa gidansa, sai ka tura da buhun masara gidansa, in ya mutu kuma kai wa wane? Wa jikokinsa. Kaji? Sai ce wa kullu man at'amaka, duk wanda ya ciyar da Shehu Tijjani abinci, wai manzo Allah ya ga masa yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin, wai zai shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Wannan ne muke neman me ka kawo hadisin da dai bakin din wannan mafarkin an yi ta kuma manzon Allah ya faɗa. Ka kawo hadisi akai. Bai fa tsaya a nan ba, sai ya ce falamma ra'aitu ma sadara li, lokacin da ya ga abin da ya faru na haduwansa da manzon Allah. Duk wannan magana fa wai a farke ake yin sa, jiki da jiki ake yi, tsantsagwaryen shirka malam. Sai ya ce wai lokacin da ya ga irin falalan da manzo Allah ya faɗa masa minal mahabbati, na soyayya, wa sarraha li biha, yace manzo Allah ya bayyana mun soyayya, tazakkartul ahbab, yace sai na tuna da yan Tijaniya, sai na tuna da muridai, wa man wasala li ihsanuhum, da waɗanda suka ɗauki nauyin ƴaƴana da jikokina, suka kai abinci gidana, suka saya mun buhun shinkafa, suka masa ɗinki. Kaji ɗan san banza, ɗan kwaram, ɗan maula, ɗan raraka. Yace wa man ta'allaka bi khidmatin, da duk wanda ya zo ya mun wata hidima a matsayina na bako, na je garinsa sai ya ɗauki nauyi na har na bar garin. Wallahi Allah isa, an cutar da kakanninmu malam, an cuce su malam. Sai ya ce wa ana asma'u aksaruhum yaqulun, yace yaquluna li, yace sai na kawo su sun ce mun nuhasibuka bayna yadayi llahi in dakhalna an-nara ha wa anta tara. Suka ce Shehu Tijjani, ka nema mana wannan matsayin a wajen Allah, mu ma mu shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Idan ka bari muka je wuta, Shehu Tijjani, suka ce wallahi za mu yi hisabi da kai a gaban Allah. Kaji kenan.
Fa aqulu lahum, sai ya ce musu, to shikenan, yanzu zai ɗauki nauyin haka, amma hazihi mahabba sa'altuhu li kulli man ahabbani wa lam yu'adini. Sai ce wai wannan soyayyen ya tambayi manzon Allah a sa masoyansa a ciki, waɗanda suka so shi amma ba waɗanda suke adawa da shi ba. Yanzu dukkaninku ba ku a ciki a nan. Sai wai manzon Allah ya lamunce masa akan haka, sai ya ce masa to shikenan, an amince maka. Sai ka zo ɗan ƙasa kaɗan, ya ce amma wa amma man adani au abghadani fala, duk wanda ya kyamace shi ko yayi fushi da shi, to fa shi wannan aljannan ba zai shiga ba. Wallahi in dai aljanna ta ne, Shehu Tijjani ne ba mu bukatanta, saboda ma bai da hanyanta, bai da hanyanta ta kusa ko ta nesa, bai da ita. Kaji me ya ce? Sai ya ce wa kullu hadha, ya ce kaga duk wannan abin da ya faru na hiran da muka yi da ni da annabi, ya ce waƙa ya qazatan, ya faru ne a farke, la manaman, wallahi ba a bacci ba, duk a farke faru. Ko kun yadda? To kaji tambaya na farko, tambayoyi uku za mu yi wa Prof. Tambaya na farko, Prof, wannan ƙaryan, Prof, ka fito ka kare ta da hadisai ingantattu. In ya gagara, nemo hadisai da ifai. In sun gagara, nemo hadisai mawdu'ai, ka kare su ma da hadisai mawdu'ai kawai da yake gwada manzon Allah ya faɗa mawa, ya faɗa wa Shehu Tijjani wannan. Kuma idan Shehu Tijjanin a lokacin baya raye, manzon Allah ya ishara akan haka zai faru. Wannan shine tambaya ta farko. Tambaya ta biyu shine, Prof, wannan ƙaryan an tukwikuye ta da sunan cewa hakan addini ne, kuma da haka aka karɓo addinin. To falalan Salatul Fati tana cikin falaloli da ta jawo wato ainihin su 'yan Tijjaniya suke iban fasinjoji, haka ne? Da kuma ƙaryan da ake musu akan in sun fita akwai matsala. To ƙaryan da ake musu akan in sun fita cikin Tijjaniya, bari mu fara da ita. Ita ma tambaya ne zuwa gare ka, Prof, ka amsa mana kafin mu je kan falalan mene Salatul Fati. A shafi na 56, wannan ƙaryan da yayi sai ya ce fa in kuntum mutamassikina bi mahabbatina, sai ce idan kuka yi riko da soyayyar mu, fa abshiru bima akhbartukum bihi, to ina muku bushara da abun da na baku labari akai, ji Shehu Tijjani. Sai ce fa innahu waqa'a li jami'il ahbabi, domin wannan shiga aljannan ya zai faru ga dukkanin masoya. Shi yasa aka yaudare su da cewa idan suka kyamace shi to da su mutu ba za su shiga aljanna ba. Kuma wallahi ƙarya ne, ƙarya ce, yawa ƙarya ce kawai. Sai ce wa kadhalika mudawamatul wirdi ila al-mamat, wanda ya dimanci wirdi wai na Shehu Tijjani har zuwa mutuwarsa, to ya masa lamani da shiga wancan aljanna. Yawa, to kaga ƙarya ne wannan, tsantsagwaryanta ƙarya ce. Allah ya kyauta. To abinda muke nema shine muna so ka kawo mana hadisi ingantacce in ya samu, wanda ya gwada cewa manzo Allah ya ishara akan sai an bi dariƙa, an yi riko da ita kamar yadda yake cikin Jawahirul Ma'ani, tukunna mutum zai tafi aljanna. In babu hadisai ingantattu, nemo na ƙarya, nemo na ƙarya. Tambaya na biyu kenan. Tambaya na uku na ƙarshe, falalan da kuke jawo mutane a kansa shine falalan mene? Salatul Fati. A shafi na 58 ya ce sun maƙala Sheikh radiyallahu an wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallam. Aliyu al-Harazim yake faɗa, ya ce wai manzon Allah ya ba da labari wa Shehu Tijjani, ya ce ita Salatul Fati annaha lam takun min ta'alifil Bakari, bata kasance salati ne na Muhammadu Bakari ba, ai Salatul Fatihi lima ugulika zuwa ƙarshe. Walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan dawila, wai shi Muhammadu Bakari ya fuskanci Allah wai wato ainihin mene, zamani mai tsayi, ayyamnahu salatun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wai ya bashi kyautan salati da zai dinga yi wa annabi, fiha sawabu jami'i salawat, wanda ta hada dukkanin ladan duk wani salati da zaka yi, tafi na Ibrahimiyya, tafi na kaza. Shi yasa kaga wannan zindikin beran fairan ya ce Salatul Fati tafi me? Tafi salatul Ibrahimiyya, saboda su a aqida su mene? Tafi mene? Sawabu jami'i salawat, tafi dukkanin salati da zaka yi a duniya, tafi talada, aqida su ce.
Wa sirri jami'i salawat, kuma ita ce sirrin dukkanin wani salati. Wa tala talabuhu, ya ci gaba da nema muddatan, summa ajaba da'watuhu, ya ci gaba da nema har aka amsa masa addu'an sa. Wai fa atahul malik, kawai wata rana yana zaune ko sai ga mala'ika ya zo masa. Mala'ika ya zo mawa wa Muhammad al-Bakri bi hazihi salat, da wannan salatul fati, maktuba fi sahifatin min nur, tana rubuce a cikin farin takarda aka bashi. Ka tuna addinin Kiristanci da Bulus ya zo da ita, ta ina aka masa magana? Ta sama. Yana kan hanyar Damascus aka gaya masa, ya ga haske shi ma irin yadda Shehu Tijjani ya ga mene, ya ga salatul fati, head to head haka abin yake. Yawa, to saboda haka wannan maganan muna neman hadisi ingantacce da zai yi bakin ɗinta, ya tabbatar da cewa mene, manzon Allah ya faɗi wannan maganan, kuma an kawo wa wane, wa Muhammadul Bakari ɗin da Shehu da ya ba wa Shehu Tijjanin, Shehu Tijjanin ya samu wannan Salatul Fatih a cikin farin takarda. Muna neman hadisi ingantacce, in ya gagara kawo da ifi, in bai samu ba kawo maudu'i, a kawo maudu'i. Tunda ba mun gane cewa wal haqqu ma shahidahu al adu, kai da bakinka ka faɗa, kai da bakinka ka faɗa. Wallahi kaga wannan maganar nashi ya rusa ɗariƙan Tijjani. Amma bari mu jira wayannan tambayoyi ukun ya samo su. Akwai fa irin su sama da 500 a cikin littafin nan, amma mun bar shi da uku ne yanzu. Wallahi wannan amsan ba shi da shi, ba kuma ya da inda zai samu. Nasihan mu zuwa ga 'yan Tijjaniya shine ku ji tsoron Allah, ku ajiye ɗariƙan Tijjani, ku kama hanyar Allah, ku kama musulunci. Ku ji tsoron Allah, ku ajiye wannan mummunan ɗariƙar, ku kama musulunci. Wannan kawai shine mafita a wajen ku. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Mun tura ƙalubale, prof, muna jiran amsanka. Ya kawo, ya zo ya amsa mana. Yawa, falalan da ake tallan mutane da shi, ake ce tafi dukkanin salatin duniya da zaka yi da sauransu. Kai, bari ma ga wani nukuta nan, bari karanta muku a ƙarshe ku ji. Bayan an kawo tafar takarda, ya ce kala shiga ce falamma ta'almattu hazihi salat, lokacin da ni tunani akan wannan salati, wajadtuha la tazinha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ika, sai na samu ladanta ba wani aiki a duniya da yake daidai da ita, aikin nan na dukkanin aljanu ne ko na mutane ko na mala'iku. Gashi nan a cikin mene, a cikin Jawahirul Ma'ani, gashi nan. Yawa, to muna neman abin da zai kare wannan maganganu a cikin Qur'ani da mene, da hadisi. Allah ya samu wanye lafiya.